Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna son mu maku wata sanarwa. Ina masoya audio Hausa Novel, mune maku albishir da cewa akwai group da muka buɗe a WhatsApp na Muradin Zuciya TV, cewa za mu sauke duk wani labarin da ke ciki na wannan tasha ɗin na Muradin Zuciya TV. Tare kuma da ma wasu labaran da ba mu kai ga ɗora su ba, duk a wannan tashar za ku iya samun su. A cikin wannan group ɗin da za mu buɗe shi ne a WhatsApp da kuɗi ƙalilan. Za ku shiga domin kuma tuntuɓar mu, sai ku nemi wannan lambar 08033481518. Za ku same shi a WhatsApp kawai. 08033481518.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 97. Wasa wasa sai da Anti Murja ta ƙara kwana 3 muna tare da ita. Ranar da Anti za ta tafi gida, da kanshi ya sai mata tiket ya raka ta har airport. Haka ta tafi Katsina. A ɓangaren mom kuwa, da kanta take aiko mana abinci sau uku a rana. Breakfast, lunch and dinner, banda kayan maƙulashe. Haka ma matar ya Tarik, ita ma kusan kullum sai ta aiko mana da abinci. Haka rayuwa ta kasance, kulawa muke ba junanmu ta musamman. Kowa na ƙoƙarin faranta ran ɗan uwansa. A kwana a tashi har mun yi wata 3 da aure, kullum ƙara shaƙuwa da juna muke yi, da soyayya mai tsari muke ma junanmu. Yau muka shirya muka je gidan mom yini, shine fitata ta farko. Tunda na aure, idan mun fita sai dai idan park muka je shaƙatawa ko wani mall haka. Shi ma bayan isha'i muke ɗan fita. Sai yau da muka je gaida su mom. Tunda muka je, mom da Abba ke bamu kulawa ta musamman kamar wasu baƙi. Haka suka ta ririta mu musamman, haka Abba ya siyo mana kayan maƙulashe iri-iri. Sosai nake jin daɗin zama da sirkan nawa. Sai bayan la'asar muka yi shirin tafiya gida, haka mom ta haɗa ni da kayan gargajiya su magarya, taura, goruba, kurna, aduwa da sauran abubuwa iri-iri na gargajiya. Haka suka rako mu har sai da suka ga tafiyar mu, suna mana addu'a. Gidan ya Tarik ya aje ni, kasancewar an kira shi kamfani akwai abin da zai yi. Nan muka dasa fira da Anta Aisha gwanin burgewa. Mun zama 'yan uwa sosai. Ranar can na wuni sai da aka yi isha'i sannan suka shigo gidan tare da ya Tarik. Nan muka hau fira sai ƙarfe 9 na dare muka koma gida. Ai ko duk na gaji. Wanka kawai muka yi na kwanta, shi ma ya kwanta, da haka bacci mai daɗi ya kwashe mu cikin kwanciyar hankali. Wannan kenan. Bayan sati 2 sai kulawa ta musamman da ya Taufik ke nuna mani. Haka ni ma ina bawa mijina kula yanda ya kamata. Yau ya je ofis tun da misalin ƙarfe 10 ya tafi. Ni kaɗai ce zaune gidan, na jigum na rasa abin yi. Ga kallo na kunna ina yi, amma ba don ina fahimtar abin da nake kallo ba. Ɗaukar wayata na yi na hau yin game, kamar daga sama na ji sallamar su Fatash ita da Zakiya. Sai 'ya'yansu, wani irin daɗi na ji ya ziyarce ni. Oyoyo ne musu, sai murna nake yi baki ɗayan mu. Muka zauna saman kujera, kowa sai fara'a yake yi. Ƙawata, kin ga madarar kyawun da kika yi kuwa? Gaskiya ne Aminatu. Yayana ya iya kiwo. Allah da ya kawo ƙazantar ɗaki mu sha suna. Dalla mata harara na ce ban ce komai ba. Na san halin Fatash. Za ta tunana ta maganar ne. Ai kuwa Fatash, ni ma dai ina ta tunanin da alama mun samu ƙaruwa. Allah mun gode maka, za mu ga jinin ya Taufik a duniya. Zakiya ta ida maganar tana murmushi. Sai aka ce maku ciki ne da ni? Oh ni yasu, na ga ikon Allah. Wallahi Zakiya, kada ki biye wa Fatash. Za ta kai ki ta baro ki. A'a wallahi da gaske nake yi, kamar mai shigar sabon ciki. Sai glowing kike yi, dole za mu yi murna. Na ji dai, tashi mu je kicin ki kawo maku drinks. Lalle mami nan, muna bakin sai kin samu aiki, sai kin samu aiki dan kirki da ya maki yawa. Wallahi kallo ne mata. Wani kallo ne mata na ce, ko? Su baƙi an ji jiki, sha zaman ki, kin ga baƙi kuwa. Tafiya muka yi kicin muka hau girki, fried couscous muka yi fari da kayan lambu, su carrot, green beans da albasa, sannan muka yi sauce da kifi a ciki. Nanin Fatash ta dinga kaiwa tana jerewa. Sannan na haɗa mana mango pineapple juice, sai aikin da mom ta aiko mani jiya. Malliya ita ta hau kintsa kicin ɗin. Komawa muka yi dining muka fara cin abinci muna fira da su Zakiya. Baki taɓa cewa ubansu ɗaya da Fatash. Sun haɗe kansu sosai ba kamar sadda mami ke gidansu ba. Sallamar ya Taufik muka jiyo kamar ƙaramin falon yara. Yara suna oyoyo uncle. Shigowa ya ɗauke da Mus'ab ɗan Zakiya. Direct dining ɗin ya wuto da su. Sannu da zuwa suka yi ma yayan nasu. Yau ya amsa ya zauna kujerar da ke facing ɗina. Yana sakar mana wani tsadaddan kallo mai saka ni natsuwa. Ni ma kallon shi nake tare da sakin smiling a saman fuskata. Sannu da zuwa. Na ce a taƙaice, bai amsa ni ba, ya ce, Fatash, kin ji ƙawarki ko? Ɗan zaro idanuna ne waje, na ce mi kuma na yi? Kin gane take tarban mijinta? Wai sannu da zuwa.
Murmushi suka yi baki ɗayansu. A gaskiya Anti Minal, ba mu son haka. A ƙara ba yayanmu kulawa ta musamman. Ni dai murmushi nake masu, na ce, Fatash, ba dai son kai ba. Na ji me yaya. Dariya muka yi. Wife, ya aiki? Hope ba ki kika wannan girkin ba. Girgiza kaina na ce, ba abin da na yi. La, amma ba ruwana. Cewar Zakiya, ita ta yi shi ko? A'a, ba ki jin mutuwar sarki bakina. Zan gane da kaina ai. Ya magana yana ɗaukar wayar shi, da alama da Anti Murja yake magana. Sun jima sannan yi mata sallama. Zuba mashi abincin nan na ajiye mashi, sannan na zuba mashi drink a glass cup. Latsa wayata na fara, amma hankali na kaf na kan shi. Kallon plate ɗin yake yi, ya ƙi cin abincin. Dariya nake gumtsewa don na gane nufinsa. An wayar hannu na yi, sai lokacin na kalle shi a maraice na ce, "Please give me my phone. Yunwa." Ya magana yana ɗan langaɓe kai. Sata kallon su Zakiya ne, sai dai hankalinta bai kan mu. Banda sa'idinawa su Fatash. Shi ko ya langaɓe kai kamar wani ƙaramin yaro, ko kunyar ƙannen shi bai ji ba. Dan dole na ɗauki spoon na fara bashi abincin, amsa yayi yana ci. Ni ko kamar ana mani dole, duk na takura kaina. Banda dariyar mugunta ba abin da Fatash ke yi. Ta ƙasa maƙoshi falo suka koma, shi ko sai yanga yake mani. Sake ɗebowa ne na miƙa mashi, ya riƙe hannuna. Kallon kallo muke ma juna, idanunmu sarƙe da na juna. Yatsan shi yasa ya lagudi karan hanci na ya ce, "My queen, kina son ki ma mijinki horo da yunwa ko?" Mm, ba haka ba ne dama. Dama ya aza min yatsan shi bisa lip ɗina saitin kunne na ce, "Ki shirya, za mu je Anka." Ware ido na ne jin abin da ya ce, domin ina son in tabbatar da gaskiyar abin da yake faɗa. Jinjina mana kai ya alamun tabbatarwa. Wani sanyayyen daɗi na ji, ban san na yi hugging ɗinsu ba. Daɗi har ƙasan zuciyata haka na ji. I love you, my hero. I love you too, my heroine. Murmushi na na ci gaba da bashi abincin yayi da kanshi yana mani fira. Princess, Prince, ki dinga cin abinci sosai. Ban son ki bar min baby na da yunwa. Yayi da magana yana aza haɓar fuskar shi saitin kafaɗata. Har kumatunmu na mannuwa da na juna. Mamaki ya ishe ni idan suna cewa ina da ciki. Ni dai ban ji alamun ina da komai ba. Yaya, ni fa ban da wani ciki. Girgiza kanshi ya ce, ba za ki gane abin da nake nufi ba. Take care of yourself, my sweetheart. Ni dai da idanu na raka shi, ban ce komai ba. Romeo and Juliet, shanyar kuka shanya ta bushe, za mu wuce gida. Fatash ta maganar tana dariya. A sanye na miƙe bisa cinyar shi, duk na ji wani iri. Shi ko a jikin shi, falo muka koma muka hau fira for 30 minutes. Ba su ƙara ba direba ya zo ɗaukar su. Rakiya muka yi masa sannan muka dawo gida. Bedroom muka wuce, na taya shi rage kayan shi, da haka muka yi wanka. Har muka shirya sannan muka zauna muna ludo cikin so da ƙauna. Sosai ya Taufik ke shagwaɓa ni, shi ala tilas mai ciki. Bai bari in yi komai sai dai mai aiki ke yi, abinci kuwa ko dai ya mana oda ko kuma mom ta aiko mana da shi. Wani lokacin gidan ya Tarik muke lunch, haka rayuwa ta kasance tsakanina da mijina, sai dai hamdala. Ni da iyayena kuwa muna kan waya, haka haka gidan su Husna, ni da mama kusan kullum sai mun yi waya. Ina jin lafiyar yarana su Mina. Mama ta ce suna Kano gidan kakanninsu iyayen Abdallah. Shi ma Abdallah mukan yi waya da shi yanzu kusan kullum, ban da zancen da nake ma Abdallah irin yayi aure. Tunda Asma'u ta rasu ya ƙi ya aure, hatta su baban Husna sun mashi magana ya ƙi. Haka ma iyayen shi. Hakan yasa aka ce in dinga yi mashi maganar, ƙila ya amince yayi, tunda yana jin magana ta, ya zamar mana abokin shawara. Duk wasu matsalolin shi yakan kira ni ya gaya mana su. Komai amincin da ke tsakanina da Asma'u shine ya koma tsakanina da Abdallah. Duk yanda na so Abdallah ya aure ya ƙi, idan na takura mashi da zancen wani bi sai ya hau kuka kamar ƙaramin yaro. Hakan yasa ya Taufik ya ce in rabu da shi, insha Allah komai lokaci ne zai yi wata rana ni ma da haka na haƙura da magana. Ni kaina idan aka ce Abdallah ya yi aure, wani irin kishin mariganya ke kama ni. Sai dai na san komai rubutaccen al'amari ne. Babu yanda za a yi mutum magidanci kamar Abdallah ya ƙi aure. Ni ma na san rayuwa ba ta yiwuwa a haka. Wannan dalilin ke sa ina danne nawa kishin, nake ba shi shawarwarin da za su sa ya dangana ya aure. Wannan kenan. Bayan kwana 2 muka shirya zuwa gidan mom. Farar lace na saka mai ratsin lemon green a jiki. Riga da skirt ne sun mana kyau, shi ma ya Taufik farin wani yadi ne ya sa mai santsi, sai black ɗin hula da takalma. Muna fitowa compound ɗin gidan Usama ya iso da sauri ya buɗe mana mota. Hannun mu sarƙe da na juna. Har gefen mota muka tsaya. Usama, ka je kamfani sannan ka tafi da wannan motar, ba da ita zan fita ba. Okay sir. Ya ce yana kamewa kamar wani soja. Wajen wata bakar mota muka isa, da kanshi ya buɗe mana gidan gaba. Na shiga ya rufe, shi ma ya zagaya. Zai shiga da sauri Usama ya buɗe mashi ya shiga. Sannan ya rufe yana ɗaga mana hannu.
Sai da muka fita sannan shi ma ya shiga yi kamfani. Mu ko ba inda muka isa sai unguwar sarki har gidansu. Mai gadi ya buɗe mana muka isa har lot ya yi fakin, sannan mun ɗan jima cikin mota shi bai fita ba kuma ya hana ni fita. Kasancewar hannun shi na cikin nawa yana murzawa a hankali kamar mai mana tafiyar tsutsa, haka nake ji. Masajin ɗin da yake mani, "Baby na." "Na'am." Na amsa ba tare da na kalle shi ba saboda yadda na ji muryar shi a sanyaye. Gaskiya yinin nan da za mu yi gidan mam zan missing ɗinki sosai. Sai lokacin na kalle shi na ce, "Haba my hero, ai muna tare ko?" Na yi maganar kamar ban gane manufar shi ba. Ya ce ya fita ya buɗe man muka fita. Side ɗin Abba muka nufa. Cikin private parlour ɗin shi muka same shi yana karanta news, hannun shi riƙe da jarida. Tun da ya amsa sallamar mu bakin shi ke washe kamar auduga. Sai jin daɗi yake. Muna isa gaban shi muka ɗauka muka duka ƙasa muka gaida shi cike da girmamawa. Da sauri ya ce, "Sannunku da zuwa ‘yan albarka, ‘ya'yana, abin alfahari na, ku zauna." Yayi da maganar yana nuna mana bisa cushion wanda yake a saman three-seater. Ni da kaina ƙasa ina jin nauyin sirikin nawa. Zama ya Taufik ya a gefen damar Abba, ni ko na kasa zama gefen shi tsabar nauyin shi da nake ji. "'Yata," ya ce yana riƙo hannuna, da alama Abba bai jin wani kunyata ko kaɗan, dan da gani shi ‘ya'ya ya ɗauke ni kamar Taufik. Zaunar da ni ya gefen shi na hagu, sai ya kasance mun saka shi tsakiyar mu, sai na ji wani iri a raina. "'Ya'yana," ya kira sunanmu cikin sanyin murya da tausayawa. "Na'am," muka amsa har bakunanmu suna haɗuwa. A kullum idan na tuna kuna tare a matsayinku na ma'aurata kuma ‘ya'yana, nakan samu kaina cikin farin ciki mara misaltuwa. Nakan gode ma Allah Subhanahu wata'ala a kowane lokaci. Ina roƙon Allah ya ma rayuwar aurenku albarka. Ya azurta ku da zuriya ɗayyiba. Allah ya kare ku daga sharrin shaiɗan da duk wani maƙiyinku. Idan an ƙulla muku, Allah ya warware muku. Yana kana Allah ya muku albarka. "Amin," muka ce. Ina ƙara jin so da ƙaunar Abba har cikin raina. Sai nake jin shi kamar mahaifina na jini. Tabbas wa'anda ake cewa iyayen miji ba iyaye ba ne. Tabbas sun tafka babban kuskure. Ni dai na yi dacen iyayen miji. Ina jin su kamar iyayena. Sunan iyayena sun man nisa, amma tun da na auri ya Taufik ban taɓa jin na yi rashin iyaye ba. Kullum burinsu su kyautata mani. Gaskiya sai dai in gode ma Allah, ban da wata damuwa daga dangin mijina har iyayen shi, kowa yana sona. Hatta dai 'ya'yan mami su Anty Sajida suna kyautata min, alhamdulillah. Hussein, ina da yaƙini a raina baka buƙatar jaddadawa game da amanar da Allah ya baka ta Aminatu. Kowa ya shaida kana son Amina kuma za ka yi adalci a kanta, sai dai ita tunatarwa tana amfanar da mumini. Zan tunatar da kai da abu ɗaya, shine haƙuri. Duk yanda so da ƙauna ya kai so daga inda aka yi aure, ba abin da ke riƙe da ma'aurata illa haƙuri. Ka sa ma ranka haƙuri, juriya da gabata akan al'amuran mace saboda rauninta. Ina fatan za ka kasance mai yawan haƙuri. Insha Allah Abba, zan yi duk abin da ka umarce ni. Na ji daɗin haka, Allah ya maka albarka. Amin. ‘Yata, na'am Abba. Ke ma ina yi miki nasiha da yawan biyayya ga mijinki. Shi zai sa mijinki ya so ki fiye da yadda kike zato, kuma shi zai sa ya ji tausayinki a kowane lokaci, kuma zai baki kulawa a kowane lokaci. Kin ji ‘yata? To Abba, insha Allahu zan yi ƙoƙarin kiyayewa. Ina alfahari da ku a kowane lokaci. Allah ya muku albarka. Amin, muka amsa. Haka Abba ya ta mana nasihohi da labarai, sai ya koma mani kamar wani baƙo. Yanda yake mana huɗuba baka cewa ni ɗin ba surukar shi bace. A taƙaice mun kai one hour a part ɗinsa, da kanshi ya mana uzinin tafiya. Sannan muka shiga side ɗin mom, lokacin kuwa ana kiran sallar azahar, ba kowa cikin falonta. Sai Aisha da gudu ta rugo ta rungume ni. "Oyoyo antina, oyoyo auta." Muka riƙe junanmu mun jima haka sannan ta sake ni. Muka yi sama har falon mom. Ita ko waya muka iske tana yi, "Ye mom, ga anti." Aisha ta magana da ƙarfinta kamar wata yarinya ƙarama. Graduate sun kutukum da ita, amma ta shagwaɓe in tana wani abun ko Jidda ba ta yin sa. Ka kira Hassan sai ka sanar mashi gaskiya. Da na ji daɗin wannan lamarin, baban yara. ‘Ya'yan naka ne suka zo, ‘ya'yan naka ne suka zo, an jima mun yi magana. Ina jin ta ce haka na gane da baba take yin waya. Tana kashe wayar ta rungume ni, "Oyoyo mama na, sannu da zuwa." Sai nan da nan mom take yi da ni kamar wata goya ni. Ko motsi na ta ce mana sannu ‘yata kamar wata mai lalura. Ni dai har mamaki take bani. Shi ko ya Taufik tunda suka gaisa da mom bata ƙara bi ta kansa ba. Komi sai ni. Sai fira take mani. Ta da iƙamar sallah aka fara, miƙewa ya ce, "To mom, da alama dai kin daina ji da ni, ko kula ni ma baki ba. Komi Minal shikenan, idan na tafi sallah ba zan dawo ba.
Yayi da maganar shi dole ya fushi. Murmushi tai ta ce, "Haba ɗan Husainin mom, baka ganin ita tana buƙatar kulawa? Kai fa haba, kai fa haba na Hansatu." Murmushi yayi ya ce, "Shikenan, na gane mom, mom ta kaina." Da haka ya tafi masallaci, ni ma sallar na zauna bisa sallaya. Na jima sannan mom ta sa maka sauka ƙasa za mu yi lunch. Me yake sha'awar ci ne mama na? Komai zan ci mom. A 'yata, ki faɗi komai kike so. Ba komai, komai zan ci. Na ce ina zuba shinkafa da miya. Na wuce domin yunwa nake ji sosai. Miƙewa mom ta shiga kicin ita da mai aikinta. Mu kuma muka ci abincin mu muna fira jefi jefi da Aisha. Shi ko ya Taufik aiki ya fara a system ɗin shi. Hankalin shi bai kan mu. Salamar Anta Aisha muka ji, matar ya Tare. Wani daɗi na ji har raina. Daidai lokacin mom sun fito da wainar fulawa ka lallaɓa. Ga yaji ta shi ta yi kyau sosai. Ina ganin ta na ji yawuna ya tsinke. Tura shinkafar gabana nai kamar jira mom na zuba mana na hauci sosai nake jin daɗin ta har cikin raina. Ita Anta Aisha zama ta maka wuce muna fira sai labari ya kaure har da mom. Sai fira muke kamar ba mu ba. Su ya Tare kuwa suna gaisawa suka koma falo shi da ɗan uwan nasa. Sai Ayar da ke riƙe hannun ya Taufik. Ranar haka muka wani gidan mom har aka yi isha'i Abba ya shigo. Aka hau mai da yanda aka yi nan ya Taufik ya ce. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mu ya nake muku fatan alheri.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna.